Biyo bayan kisan da aka yi wa sojojin Operation Delta Safe a ƙauyen Okuama da ke jihar Delta, Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi Allah wadai da kisan da kuma kira ga jami'an soji da su iya abin da zai yiwu domin bankaɗo da kuma hukunta waɗanda suka yi kisan. Ita ma majalisar dattawa ta bi sahun kirar shugaban ƙasan, inda ta faɗa da kakkausar murya cewa kisan ba abin da za a lamunta ba ne. Sai dai masani akan harkar tsaro Dr. Yahuza Ahmad Getso ya ce wannan abu ne da ya kamata a yi wa tufkar hanci ba tun yau ba, amma ana jan kafa wajen gurfanar da masu laifi. Masanin ya kuma zargi ɓangaren shari'a da rashin aiwatar da hukunci akan lokaci.
Saboda haka rashin ɗaukar matakin babu sani babu sabo ɗaya kenan. Na biyu, gazawar ɓangaren shari'a akan ɗaukar matakin da tanajin kundin tsarin mulkin ƙasa ya yi da kuma dokokin da suka cancanci bayyana cewar wanda ya aikata kaza kaza ya kamata a yi shi, rashin aiki da su. Na uku, gazawar ita kanta hukumar sojojin Najeriya wajen ɗaukar matakin babu sani babu sabo na kai tsaye na gaba gaɗi daidai da irin ayyukan da masu aikata laifuka irin waɗannan suke aikatawa, domin hakan ya zama darasi ga na baya. Na huɗu, irin wannan ta faru a matakai daban-daban, a garuruwa daban-daban, a jihohi daban-daban, a gurare mabambanta, musamman kuma wannan yanki na kudu maso kudancin Najeriya inda ita jihar Delta ta fito. To amma su shugabannin wannan yanki waɗanda za mu kira dattawa ko kuma masu ruwa da tsaki ko masu faɗa a ji, ba su taɓa nuna damuwarsu akan faruwar irin waɗannan abubuwa da kuma tsayuwa tare da hukuma akan ayi abin da ya kamata ba.
Shi ma nashi ɓangaren Nastura Ashir Sharif ya ce dole ne a zakulo waɗanda suka yi wannan kisa tare kuma da gurfanar da su domin su girbi abin da suka shuka.
Wannan abu ne da mu muke fatan gwamnati ta tsaya kamar da shugaban ƙasa ya ce a yi bincike a kai, to abu ne da ya dace a yi binciken. Kuma bayan an yi bincike, ya kamata duk wasu abubuwa da za a ɗauka na matakan hana faruwar wannan abun a gaba ya kamata a ɗauka. Fatanmu Allah Ubangiji ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu.
A Najeriya dai ba sabon abu ba ne yadda wasu tsiraru kan afkawa jami'an tsaro tare da hallaka su. Ko a shekarar 2021, wani rahoto da wata cibiyar tattara bayanan sirri ta SB Morgen Intelligence ta wallafa ta ce an kashe jami'an tsaro a Najeriya da suka kai kimanin 966 a shekara guda. Cibiyar ta saki rahoton ne bayan tattara bayanan sirri da ta yi na hare-haren da aka yi wa jami'an tsaro daga watan Oktoba shekara ta 2020 zuwa Satumba shekara ta 2021. Lamarin da masana harkokin tsaro ke ganin akwai buƙatar ƙara zage damtse daga wajen gwamnati da kuma hukumomin tsaro.